Hangen Dala ba shiga birni ba.
Maslaha shine kawai abin da ake yi na kuskure a gyara.
To muna so ya sani 'ya'ya ko kuma in ce jikokin jagora sun girma.
Mutanen Santar Fa'isa na hanga, idan ba za ku manta ba, muna da court order a hannu.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne yake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Bayan gudanar da taron magabatan ƙasar nan dai da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya jagoranta a jiya, magabata sun amince da salon kamun lodayin gwamnatin Tinubu, musamman tsarin da ya bullo da shi a ɓangaren tattalin arziki. Taro ne dai kamar yadda aka gani da ya ƙunshi tsaffin shugabanni har ma da gwamnoni da kuma 'yan majalisar zartaswa. Bayan fitowa ne kuma su kansu gwamnonin ƙasar nan suka bayyana amincewa da wancan salo, sai kuma wasu ƙarin abubuwa da suka haɗar da jingine tsarin fara biyan ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye galita gwamnatin tarayya har zuwa watan Oktoba, lokacin da ake sa ran kowace jiha ta kammala zaɓukan ƙananan hukumominta. A nan jihar Kano ma dai babban abin da ke haska fitilar siyasar jihar bai wuce batun shirin wancan zaɓe ba, da matashi Mustapha Yusuf ke cewa ya kamata talakan ƙasa ya yi karatun ta nutsa a wannan karan.
Talakan Najeriya yau baya ta ilimin 'ya'yansa, baya ta abubuwan more rayuwa. Magana yake ta abinci kawai, yunwa yunwa ita ta addabi talakan Najeriya. Amma mu ma da namu laifin, duk lokacin zaɓe idan ya zo, abin da zai zama mana alkhairi sai mu juya masa baya, sai mu bi son zuciya, mu bi kuɗi kawai. Idan ka duba a baya, ta ƙarfin Olusegun Obasanjo ya turo mana Umar Musa Yar'adua, 'yan Najeriya ba sa son sa. Yau in aka tuna shi adda ake masa saboda abin kirkin da ya yi. Haka Jonathan Goodluck, kaguwa 'yan Najeriya suka yi sauka daga mulki. Amma yau da za a ce Jonathan ya dawo, 'yan Najeriya cewa za su sami ina wa ɗa'ana. Sannan idan ka zo jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau ba wani ɗan siyasa da ya kafa tarihin da ya kafa wajen taimakawa al'umma. Haka Ibrahim Little mutumin kirki ne mai alkhairi. To fa waɗannan mutanen duk suna jam'iyyar PDP a yanzu. Don haka al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso a yau sun ƙagu Honorable Ala Abdullahi Asasa Panshekara ya bayyana musu wacce kujera yake nema a jam'iyyar PDP. Za su fito kwansu da kwarkwatarsu su goya ma baya saboda wahalar da APC ta ba 'yan Najeriya. Sannan Ala Asasa ɗan siyasa ne mai ma'amala, in ya samu mulki za a ji daɗi a Kumbotso.
Mustapha Yusuf kenan kuma da ke karkarewa da leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso ya sanya za mu ɗauki kalaman Usaini Muhammad na Baga da ke nuna gamsuwa da takarar Honorable Mustapha Muhammad Ciranci a takarar shugabancin yankin.
Jaddada mai goyon bayana na wannan takara da yake nema ta karamar hukumar Kumbotso mai albarka, kuma ga zuma farar saƙa, wanda ina alfahari da cewar in Allah ya so ya yarda karamar hukumar Kumbotso ta samu ango jajirtacce wanda zai kai ta gaba, domin direba ne shi, ya san hanya. Ina mai fatan alkhairi da Allah ya tabbatar mai da wannan kujera ta karamar hukumar Kumbotso. Ai da ganin wanda zai iya ba sai ka tambaye shi ma, saboda gaskiyar lamari mutum ne haziki, fasihi, nagartacce, dan gidan mutunci. Saboda irin karama da ya mana, dole ma kawai a haƙura ma a ban mai karamar hukumar Kumbotso.
Bari ake kawai haƙura za a ban?
A haƙura za a ban mai gaskiya, saboda ya cancanta, ya cancanta gaskiya, gaskiya ya cancanta.
Ya za ku da ragowar 'yan takarkarin? Ana magana sama da mutum 20 suna neman takarar nan.
Taho su mara mai baya. Ya mutum gashi fasihi, mai ilimi, nagartacce, ka ce waye ya abun nan? Su to kawai su mara mai baya. Shi ai ba wai ko kawai ya zo ai ba, ya zo ne da gaske domin a samu ci gaban Kumbotso. Su to kawai a mara mai baya kawai.
Kasancewar ƙuri'a za a yi, me za ka faɗa ɗaya biyu da zai nuna wa al'ummar Kumbotso cewar nagartacce ne su su zaɓe shi?
Gaskiyar lamari, Alhaji Mustapha ba ma sai ka faɗi wani abu ba, mutum ne mai faran-faran, mai tausayi, mai jin kan na ƙasa da kuma yan uwa ga baki ɗaya. Kowa gashi nan, kowa da kowa san barka yake, kowa haba haba yake da mutane. Ka kuwa haka ake son shugaba, shugaba haziki, nagartacce, dan gidan mutunci. Mu muka kira shi domin ya zo ya takara, gaskiya mu muka kira shi.
To ya amsa ɗin zai yi?
In bai amsa ba, za mu haɗa shi da alƙali, gaskiyar lamari.
Kalaman Hussaini Muhammad na Baga na zaman tsani ne ga Manu Uche Mai Goro da ke tallata nasa gwanin Honorable Bashir Sanata a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni, tunda ƙaramar hukuma ce da ke buƙatar matashi ɗan zamani.
Ya kamata Bashir Sanata, tunda 'yan ƙaramar hukumar birni suna kiraye kirayen ka fito musu takarar ƙaramar hukumar birni, ya zama wajibi ne ka fito domin mun san wane ne kai, Bashir Sanata.
Ana duba cancanta kafin a yi kiran mutum ya fito takara. Akwai wani abu da kake hangowa?
Allah Bafayo, daga 1999 zuwa yanzu mu muka san wane ne Bashir Sanata. Kuma bari in ƙara gaya maka, Bashir Sanata, in za a yi zaɓe a ce local government 44 ana so a ƙaramar hukumar birni a samu ɗan takara fitacce, wallahi ba zan baka bana.
Son in rantse, amma na tabbata Bashir Sanata sai ya kawo wannan kujerar da izinin Allah.
Me a baya da har kake ganin cancanta?
Kash, matashi ne kuma ɗan gwagwarmaya mai son ci gaban al'umma, wanda ya san darajar ɗan adam, ya san mutuncin mu. Ba mutum san ci ba mola muke ba, ba ka da abin da zaka ba mu cancanta ga ya dace mu zo mu faɗa. Shi sa muke so mu ga 44 local government, duk in ɗan takara yake na gari za mu zo mu ga muku. Amma a ƙarama hukumar Birni, Bashir Sanata shine amsa. Ina so in kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, wata Abba Kabiru Hussein, mun tabbata kai mutum ne adali kuma mai son ci gaban jihar Kano. A duba, a tsaya a tantance irin ɗan takarkarin da ya kamata mu basu, domin kuwa 2027 mu kai ga nasara.
Kuna da shakku akan waɗanda za a fitar ne?
Wallahi wallahi, shi isa muke so mu jaddada mai girma gwamna, mun san yadda tafiya ce ta matasa, za mu zo mu gaya masa local government 44 a ƙaramar hukumar Birni. Shi sa na fara fitar da Bashir Sanata kafin in zo local government 44 in fitar maka da kowane ɗan takara.
Manuce Mai Goro kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Bunkure. Matashi Yahaya Mai Shinkafa ya shigo da haska jagororin Kwankwasiya, Honorable Aliyu Muhammad, da su yi musu tagomashi wajen tsayar da shi takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Sakamakon bayi da mukami a yanzu haka, amma mun naɗa masa mai gonar ƙofa yanda yake shiga da fita domin ganin ya samar wa matasanmu na ƙaramar hukumar Bunkure aiki a gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. Su masana'antu da suke jihar Kano duka yanda ka zaga da ka ji ana maganan mai gonar ƙofa, domin yanda yake shiga da fita ganin ya kutse yaran ƙaramar hukumar Bunkure kasu zauna zaman banza domin su samu ayyukan yi a ƙaramar hukumar Bunkure.
Baka jin kamar za a iya cewa akwai maza a gabansa, musamman waɗanda suke hararar wannan kujera da kuke magana a kai a jam'iyyar NNPP da ƙaramar hukumar Bunkure?
To ai ƙungiya ce ta Bashir Awali Salisu na matasan Kano ta Kudu, waɗanda suke duba waye ya cancanta a kowanne kujera domin a zaɓe shi a ciyama. A yanzu haka maganar da nake maka, wannan ƙungiyar ta matasan Kano ta Kudu mu muka duba ƙarƙashin Bashir Awali Salisu, muka ga Alhaji Aliyu Mai Gona Ofa shine cancanta, saboda shine kowa cancanta. Kuma zan ƙara kira ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan bawan Allah shine ya cancanta a ƙaramar hukumar Bunkure, saboda shine yafi kowanne ɗan adam a ƙaramar hukumar Bunkure ɗaukar nauyin al'umma.
Ba a ce dama saboda wannan buƙatar wataƙila shi yasa yake waɗancan aikace-aikace da kuka bayyana.
Ai ka san ran ɗan adam yana haɗe da halinsa. Akwai ɗan adam ɗin da yana da dama a ƙaramar hukumar Bunkure, amma ko mutum ɗaya ba za ka ji an ce maka ya sama masa aikin yi ba. Amma wannan bawan Allah da bai da dama a hannunsa ya tsaya ka'in da na'in wajen ganin Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano. Kuma bayan haka ya zo ya ci gaba da ɗaukar nauyin al'umma. To ai dole mu ce mu a ƙaramar hukumar Bunkure shi muke buƙata domin ya tsame mana kitse daga wuta.
Yahaya Mai Shinkafa kenan daga jami'ar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Bunkure. Gabanin bar yankin dai, kalaman Zangina Bunkure na nuni da kira ga Sanata Barau Jibrin wajen saka Waisu Ala Kumurya, tunda dai batu ake na sharɓar rimon demokradiyya da kuma zarto da shi ga waɗanda suka dafa yayin neman biyan buƙata.
Na zo ne akan in kira ga jagoran tafiyar Barau Jibrin Maliya a bisa mu 'yan Rano Kibiya Bunkure da al'ummar Kano ta Kudu gaba ɗaya. Kullum mun san mutuncin Waisu Ala, mun san abin da ke kashewa, mun san me yake, mun san lokacin sa yake batawa. Ba duk mutum ne kamar Waisu Ala da yake harkar sa kasuwanci a Kaduna, duk satin duniya, duk Juma'a sai ya zo Bunkure ya zauna, me matsalar 'yan jam'iyya a faɗa masa ya warware musu, ina aka yi mutuwa mu je, me yake nema. Shi dan kasuwa ne, abin da Allah ya bashi mai za a ishe shi, amma yi yake ne taimaka mutane. Kuma ita harkar rayuwar nan ta duniya, in kai ta dama kana abu dan Allah ya zama dan mutane, kada mutane kuma ya zama dan Allah. Saboda Waisu Ala ina yi ne kuma da muke ina da
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Haka yake. Kuma duk mutum da yake tsaya yake gwagwarmayar siyasa, ba fa yake sai ya mutu Allah ya bashi lada, a duniya yake buƙatar ga sakamakon.
Wannan sabunta duniya yake.
Lalle lalle tafiya gidan Barau Jibrin Maliya, in dai daga suke takarar gwamnati yake kuma gwamnati yake so ya zama, lalle ne zo ya haɗa kai da mu da Waisu Ala. In bai haɗa kai da Waisu Ala ba, to wallahi ya asarar mu.
Kwarai kuwa, wannan haka yake.
Kuma shi Waisu Ala masoyi ne, kuma tafiyar siyasa da mutane ke ta ba da aljanu ake yin ta ba. Kuma duk kudu ta kudu babu wanda ifi Waisu Ala kashe Barau kuɗi.
Wannan haka yake.
In kuma da shi kowa ya zo ya faɗa ya ce yau
Wannan haka yake, babu shi. Wannan haka yake.
Waisu Ala nan yayi fasta, yayi stika, yayi riguna, ya ɗauki motoci.
Shi ne jagoran tafiyar gidan Barau.
Abin da Waisu Ala yi wa Barau, amma bai kamata a zo a zubar da shi a aje shi a waje ɗaya. Kashin bayan tafiyar Barau a tafi a Kano ta Kudu, lalle a nemi Waisu Ala a yi mu'amalar da shi.
Zangina Bunkure kenan, ɗan jam'iyyar APC a nan Kano. APC da Aminu Himma Kibiya ke cewa sun gani a ƙasa wajen saukewa al'umma kaɓakin alkhairi daga ƙaramar ministan tarayya ta Abuja, Dr. Mariya Muhammad Bunkure.
Bisa aikace-aikacen alherin da take yi a ƙasar nan, musamman tabbatar da gina masallatai fi sabilillahi, kamsu salawati ko masallatan juma'a, musamman kulawa da marayu da nakasassu, tabbatar da sama matasa ayyukan yi don dogaro da kai, tabbatar da kula da marasa lafiya domin a tallafe su da masu ƙananan ƙarfi, kulawa da mata akan harkokin lafiya da mahaihuwa. Ya zama wajibi mu godiya ga Allah, ya zama wajibi mu godewa mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja, Dr. Mariya Mahmud Bunkure. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da cicciɗo aikace-aikacen alheri a ƙasar nan. Muna godiya ga hadimai a gidan mai girma ƙaramin minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure.
Irin su SA Abba Kawu Gurjiya, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Muna ƙara godiya ga ciyamomi na social media da suke ta fayyace ayyukan Dr. Mariya Mahmud Bunkure a kafafen sada zumunta, musamman ciyaman na ƙaramar hukumar Kibiya Alhaji Inusa Usman Kwacham, tare da ciyaman na ƙaramar hukumar Rano Musa Aminu Rano, tare da ciyaman na hali abokin tafiya a ƙaramar hukumar Kibiya Babangida Hamisu. Muna ƙara godiya ga shugaban gamayyar ƙungiyoyin mai girma ƙaramar minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure, wato Honorable Saminu Kabir Garin Malam, Allah ya matso da nesa kusa da alkhairi. Muna godiya ga ciyaman kwamiti na Dr. Mariya Mahmud Bunkure a ƙaramar hukumar Bunkure Musa Tasiu Bunkure. Muna godiya ga baba ga mai girma ƙaramar minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure Alhaji Dauda El Yunus. Muna godiya ga ciyaman ɗin media na ƙaramar hukumar Bunkure, ciyaman Bunkure Muhammad Bala Bunkure, Allah ya tabbatar da alkhairinsa, ya ƙarawa kowa ƙwarin gwiwa wajen tabbatar da ci gaba da aikace-aikacen alheri da yaɗa manufofin mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja. Ina amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ta ta musamman ga mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure, tare da bangajiya ga waɗanda suka zo kafa da kafa domin shaida ɗaurin aure na.
Aminu Himma Kibiya, lakabin minista daga jam'iyyar APC. Yankin Kano ta Kudu dai yanki ne da aka fara samun wata dambarwa tsakanin ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa Honorable Alasan Ado da kuma 'yan Kwankwasiya. Batu ne dai da kantomar riko na Doguwa Honorable Okasha Adam Riruwai ke cewa ya zama wajibi su fito domin taka birki ga waɗanda ke ganin bakin jagororinsu na jam'iyyar ta NPP.
A Doguwa Local Government ba mu taɓa jin ko kuma ni in person in ji cewa wai Alasan Ado barazana ne a tattare da ni ko kuma siyasar Doguwa. Abubuwan da yake yi, yake ta burgage, yake taɓa shugabanni da jagororinmu. A wannan gabar nake so na faɗa Alasan Ado, wallahi tallahi ya kai gabar da muna so mu gaya mishi ya iya bakinsa, saboda ba za mu taɓa amincewa da irin wannan ɗabi'u ga manya. Kuma shi in mai mantuwa ne, in ban manta, menene mai girma jagora Kwankwaso biyu Alasan Ado ba a Kano State? Duk zaɓen da za a yi da duk abubuwan da aka yi da cikumurɗa da nasarorinsa duk sun biyo baya irin goyon bayan da support da Kwankwaso ya bashi ne. A ce yau bashi da wani wanda yake ganin zai taɓa kai tsaye sai jagora, yau jagora, jagora. To muna so ya sani 'ya'ya ko kuma in ce jikokin jagora sun girma.
Amma ba ya ce jagoran abokinsa bane a siyasa?
Jagora ba abokinsa bane. Jagora by virtue of age ba sa shi bane. Jagora a harkar ilimi ba sa shi bane. Jagora a siyasa ba sa shi bane. Kuma rashin irin wannan biyayya shi yake sake samun tangarɗa a duk inda zashi. Yanzu ka kalla gaba ɗaya, zaɓe nawa ne? Ɗaya, biyu, kusan uku, babu zaɓen da ba a zargin shi. Wani ɗan majalisa ne a Kano wanda ake wannan cikin da shi? So mu abin da muke so, na je yana ta magana cewa akwai wani kantoma kaza kaza, ya daina cewa akwai wani kantoma, ya fito ƙarare ce akwai Ukashi Adam Lilwai, dan billahi allazi la ilaha illa huwa mu sai mun gagare shi.
Amma ai ya ce a bashi ma jagorancin.
A bashi akwatin shi, zamu kada shi. Ai duk abin da ya taka, mu warki ne, duk abin da ya taka wallahi tallahi mun shirya.
Honorable Okasha Adam Riruwai, kantomar riko na yankin karamar hukumar Doguwa. Ko da dai tuni shi ma ya fara samun martani daga ahalin siyasa na Alasan Ado Doguwa, irin su matashi Sahabi Abdulhamid da ke baiwa gwaninsa kariya akan wannan dambarwa.
Na ji wani sabon kantoma da yake neman cin mutuncin Right Honorable Alasan Ado Doguwa. Ba zan yi mamaki ba dan ya zo ya faɗa haka, domin Right Honorable Alasan Ado Doguwa idan wajen mai gidansu Kwankwaso ba za ka samu gindin zama ba. To ina so in gaya wa kantoman da ya bibi tarihin siyasa, mai gidan nasu Kwankwaso shine sa'an Right Honorable Alasan Ado Doguwa a siyasa. Idan muka dawo ɓangaren ayyuka na ci gaba a cikin gari na Riro, Right Honorable Alasan Ado Doguwa ya gina babban asibiti na kwanciya, sannan ya kawo asibiti na karɓar aihuwar mata, sannan ya samar da matasa ayyuka na ci gaba kamar civil defense, immigration, police, sannan uwa uba hanyar Riruwai wacce ta taso daga Doka zuwa cikin garin Riruwai. Right Honorable Alasan Ado ya fara ya gashi nan ana yin ta. Shawarar da zan bawa kantoma da ya koma mazaɓarsa ta Riruwai magance matsalarsa, domin mu shaida ne a mazaɓarsa ta Riruwai ƙaramar sallah da babbar sallah ta nuna ƙururu waye mai jama'a a mazaɓarsa ta Riruwai.
Sahabi Abdulhamid kenan daga jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Doguwa. Shi ko Balano Tokin shigowa ya yi wannan fili da ya ba wa kantoman karamar hukumar Ajingi bisa yadda yake share musu hawaye ta fuskar jin kan al'umma, kamar yadda za a ji.
Domin shugaban karamar hukumar Ajingi ya zama gwarzo, yadda ake cewa Abba ka cika gwarzo. Al'ummar karamar hukumar Ajingi sun fito sun yi da fifi suna kiranka da ka fito ka zama mana shugaban karamar hukumar Ajingi idan Allah ya zaka zama. Idan kuma Allah ya ba shugaban karamar hukumar Ajingi zaka zama ba, muna fatan a ɗauke ka a maka lintsimemiyar kujerar da tafi shugaban karamar hukumar Ajingi, domin na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Mu yan karamar hukumar Ajingi, tun daga ranar da ka zo karamar hukumar Ajingi, yau talakan karamar hukumar Ajingi yau shi da kansa iya faɗa yana cewa mun fi nawa gefe da gefe namu. Yau ga hinan matasan mu sun tafi aikin police. Yau ga hinan idan ka zagaya ƙauyuka, duk hanyoyin da ruwa yake taruwa, shugaban karamar hukumar Ajingi kuna cuku-cuku, kuna kaiwa ƙasa kuna cikewa. Yau shugaban karamar hukumar Ajingi Masallacin mu na cikin karamar hukumar Ajingi gashi ka zo kai masa gyaran da bamu taba tunani za a iya masa irinsa ba. Yau karamar hukumar Ajingi gashi nan hanya idan ka shigo in har ka fita hanya ce gashi nan an kawo turawa suna so su yi mana aikin nan. To da izinin Allah, in Allah da shugaban karamar hukumar Ajingi, ko kana babbar kujera a Kano ko kana Ajingi ka zama shugaban karamar hukumar Ajingi, da izinin Allah kai zaka zo ka mika hanyar nan ka buɗe ta, ka sa almakahi ka yanke mana wannan hanya, sannan ta zama hanya babba. Yau wa mu kuma yan karamar hukumar Ajingi ba abin da za mu ce da kai sai dai mu ce Allah ya ji kan Alhaji Zubairu Tula, domin ya aifa mana ɗa na gari, ya aifa mana ɗan arziki wanda izo yau gahi abin da yake mana, shi sa muke tai masa addu'a. Wallahi ni kaina nake ga maka akwai masallacin Abi Talib lokacin bayan Allah na yana da rai, idan na je masallaci Abi Talib da kansa yake cewa da ni, Balano tokin kake zuwa wajen ƴaƴanmu kuna yin mu'amala da su, domin in mu ne yau ba mu ne gobe ba. To a yau Allah zai yi zaka saka mana abin da muka yi maka yau gahi.
Matashi Bala No Tokin kenan daga jam'iyyar NNPP a yankin karamar hukumar Ajingi. Motsa kaɗan zuwa karamar hukumar Gaya kusa da Ajingin, inda ɗan masani Lawal Sofe ke yaba wa matasan yankin bisa yadda suka nuna halin dattako ga lokacin gudanar da zanga-zanga ta lumana da ta gabata.
Matasan karamar hukumar Gaya sun nuna duniya su masu da'a ne, masu ilimi ne, masu hankali ne, masu biyayya ne, masu tarbiyya ne. Domin duk faɗin Najeriya babu inda aka nuna zanga-zanga ta kunci da rahin jin daɗin gwamnati irin matasan karamar hukumar Gaya. Sun yi zanga-zanga ta lumana kuma sun zaga karamar hukuma da cikin garin Gaya, sun je gaban mahukunta sun karanta bayanansu na cikin hankali da nutsuwa da nuna ilimi. Wannan abin a yaba musu ne, abin a gode musu ne. Kuma muna sanar da shugaban karamar hukuma da dukkanin wani jami'in tsaro da kuma kansa mai girma gwamnan jihar Kano, ya kamata a yi nuna wani abu na musamman don nuna yabo ga matasan karamar hukumar Gaya da kuma sauran al'umma da suka zo suka fito da zanga suka yi talami ta rana ɗaya tak aka yi wata mai kyau mai tsafta da nutsuwa. Saboda haka mai girma gwamna, wannan mun yi ne domin jaddada goyon bayan da nuna gwamnatin ka cewa gari ne mai son zaman lafiya da lumana. Muna neman mai girma gwamna dukkan abin da ya taso akan harkar matasa, a bawa matasan karamar hukumar Gaya fifiko, a bawa matasan karamar hukumar Gaya kulawa sosai ta musamman don ɗaukaka su da daraja su da kuma samun ci gaba na harkokin matasa. Mu mun san cewa ƙananan hukumomin jihar Kano kaf, in banda ƙananan hukumomin cikin birni, ba wani gari da yake da yawan al'umma da yawan matasa irin karamar hukumar Gaya, kuma masu ilimi da hankali da nutsuwa da biyayya da tarbiyya mai kyau. Kuma mai girma gwamna, mun sake da jaddada goyon bayan mu ga wannan gwamnati taka, kuma mun da tabbatar maka cewa Kwankwasiya no shaking muke a karamar hukumar Gaya.
Lawan Sofe ɗan masanin Gaya. Ko da dai na wannan batu ne daidai lokacin da hadimin gwamnan Kano Honorable Babban Alhaji Sagagi ke yaba kantoman riƙon ƙaramar hukumar bisa yadda ya ce yana daga cikin masu hidimtawa al'umma a wannan lokaci da buƙata ta tsanani.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, musamman al'ummar jihar Kano da suke bawa gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf goyon baya da haɗin kai, duk da yana tare da mahassada wanda suka zo suka shekara 8 ba su taimaki kowa ba, sun mai da jihar Kano baya, kuma Allah ya karɓe mulki daga hannunsu suna ba wanda ya isa, wanda ya isa din ya karɓe ya bawa Abba Kabir Yusuf. Duk da haka ba su ƙyale shi ba, amma Abba Kabir Yusuf yana son mutanen jihar Kano. Za a ci gaba da aiki tukuru, za a ci gaba da taimakawa mutanen jihar Kano. Yanzu ma ya sake fitar da ayyuka sama da guda 100 wanda za a ci gaba da yi wa jihar Kano da yardar Ubangiji. Bakka ma da yan fansho kawai, in bakka da asibitoci, in bakka da matasa na biyu ke da aka biya sama da miliyan 700, in bakka da mutane waɗanda ake bawa mata jari duk wata 50,000 50,000 a kowace karamar hukuma. Ai abin da yawa yake. Ina godewa shugaban karamar hukumar Gaya, Kantoman Gaya, Honorable Abubakar Jazuli Gaya. Na je karamar hukumar Gaya, na ga wasu aikace-aikace da ya yi wanda ba su san ma na je ba. To irin waɗannan kantomomi muna roƙon Allah a zaɓo irin su a ba su su riƙe karamar hukuma. Dalili saboda irin aikin da gwamnan Kano yake yi, irin abin da suke yi kenan. Ya taimaki matasa 'yan bal, ya taimaki matasa da jari, ya taimaki matasa da kuɗaɗen makaranta. Ya je yana gina wata makaranta ma a wata mazaɓa da kuɗinsa kyauta. Na je na samu wasu marasa lafiya da ya je ya taimakawa suna cikin wani kaka na kayi. Wannan Honorable Abubakar Jazuli Gaidin, ina mai tabbatarwa da mutanen Gaya in sun zaɓe shi ba za su ji kunya ba.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, hadimi ga gwamnan Kano. Shi kuma matashi Zirkan Leni Sani Adamu shigowa yayi da martani kan masu ce musu sun yi azarbaɓi wajen tallata ɗan takara a yankin ƙaramar hukumar Dubi.
Daman Kura da Garin Malam da Madobi ai duk abu ɗaya ne, kuma duk yanki ɗaya ne. Mu mun san daman wannan yanayin za su iya zuwa. Kai ka fara ɓata kantoman garin naku, ka ce shi marowaci ne. In ka shiga Madobi baka da gidan da kake zuwa in ba gidan yan APC din ba. Mu ba bakin haure ba ne a Madobin. Na gaya ma yan uwana, ko na ga dama zan tattaro kana in koma Madobi, kuma ba wanda isa ya hana ni zama, saboda yan Uwana ba su rubu ba a Madobi, ba wanda zai ce min ni ba dan Madobi bane. Amma abin da nake so ka gane, wannan siyasar da ka ɗauko to ba ta je maka ko ina ba. Mu dai mun san ainihin dan Kwankwasiya ba zai ki jinin Rabi'u Musa Kwankwaso ba, domin shi kanshi wannan dan majalisar da ya baka baburin me baka faɗa akan shi ba. Saboda haka ba kauniyar siyasa muke ba. Jinin Rabi'u Musa Kwankwaso shi zaya a Madobi, ko kana so ko baka so. Duk dan Kwankwasiya na ainihi wallahi ba zai kira Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Saboda haka shi kanshi mai girma mai gidan ya taba cewa ya gaji da baki. In dai bako ne kawai tafi can inda yake. Gane wannan layin shi kadai ne zaka ɗauka layin Kwankwasiya ko a ina, ko a duniya, ko a kai ko ina muka je mu Kwankwasiya, kuma jinin Rabi'u Musa Kwankwaso shi zami. Babu wani bako da za a zo a kawo mana karamar hukumar Madobi. Wani ma yake adawa da Kwankwaso ya ce ayi Kwankwaso, ina kuma ga kai? To da mun kaga wannan shine nuna mana cewa Kwankwasiyan ma kai ba dan Kwankwasiya bane. Duk dan Kwankwasiya na ainihi ba zai ci yaƙi jinin Rabi'u Musa Kwankwaso ba. A zan yi amfani da wannan dama domin ne kira da dan Allah dan Annabi a taimake mu a yankin nan namu na Kura da Madobi Garin Malam. Akwai wani jigo, babban mutum ne, dan kasuwa ne, ina tiritiri da mutane, kuma wallahi tallahi in dai taimako ne kowa ya iji ba ruwansa sai ya taimaka maka. Dan Allah dan Annabi mai girma gwamna a taimake mu a kawo mana ziyara wannan yankin namu, domin wannan jigon ya kamata a ce mai girma gwamna kai zaka gayyace shi zo ka karɓe shi, ko kuma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka wallahi wannan jigon babban mutum ne, kuma yaro ne amma ba wani babba ba, amma tsakanin da Allah yanzu darajarsa da mutuncinsa da yadda yake hidimta mutane ya zama girma ya ma ya zartar da shi. In dai a wannan yankin ne, wallahi magana ta gaskiya mai girma gwamna irin taimakon da yake kawai sai dai a ce wannan mai girma gwamna ne, amma dai taimako irin wannan wanda yake yi, yana yin taimako iya bakin ƙoƙarin shi. Yanzu kaga dai a yankin nan namu mu muna tare da shi, mun ga alherin sa, muna tare da wa'annan ita. Wallahi ko bako ne ka zo baka isa ka ce wannan mutumin ba da kirki ba. A turo wakilai ta ƙarƙashin ƙasa su zo su binciki wannan bawan Allah, su zo su kira shi a karɓe shi, duba da yadda yake taimakon mutane. Irin wayannan muka rasa a yankin nan namu, daga yan majalisun da sanatocin da duk kowa ma mun rasa irin kamar wannan mutumin.
Zirkallaini Sani Adam kenan, dan jam'iyyar NNPP. To amma a ƙaramar hukumar Wudil, Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa ne ke kalaman ƙalubale ga wakilin sun majalisar tarayya.
Jita-jita ko kuma da raɗe-raɗi da nake ji a kaina ni Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa, wanda na ji an ce saboda na zo na yi faɗi gaskiya ko na faɗi wani abu da yake faruwa, wai an ce ana wanted, ana nema na, wai za a kama ni. Wallahi bana tsoron kamu. Ko me za ka yi min akan mazaɓata ko kuma akan ƙaramar hukumata, sai na zo na faɗi abin da mutane a yi musu aka gaza yi musu. Ni ba ɗan siyasa ne ba kara zube, ina da abin yi, ina da abin da nake yi, ba da harkar siyasa na dogara ba.
Misali, wai kai ka taɓa zuwa kun zauna da shi domin samun maslaha al'ummar yankin naku?
Ai ba maslaha suke nema ba, maslaha shine kawai abin da ake yi na kuskure a gyara, a zo a yi wa mutane abin da suke so, ba wai a zo a yi ta yada jita-jita. To yanzu idan ka zo ka kama ni, ka ce ka kama wa.
Misali, ka je kun zauna da shi?
Ni ina tabbatar maka a waya mun yi waya da shi ba ɗaya ba biyu ba akan bukatun al'ummata, ba wai bukatun aljihuna ba. Ni da nake gaya maka ba kamu ba, duk inda zaka kai ni ka zo ka kai ni, in dai akan al'ummata ne ta mazaɓar Laja da Wudil, ina tabbatar maka babu gudu ba ja da baya.
Al'ummar yankin naku me kuke so shi memban ya muku?
Muna da buƙatar makarantar Islamiyya, muna da buƙatar bohol bohol, muna da buƙatar hanya. Ina mai tabbatar maka yanzu hanyar Lajawa idan ka tafi sai ranka ya ɓaci kafin ka shiga wannan gari. Ga wahalar ruwa, ina tabbatar maka gari na na Ware-ware Islamiyya ce wanda mu muka cire kuɗin mu da mai 1000 da mai 500 dan mu taimaki 'ya'yanmu da ƙannan mu su yi karatu. Ni na kai mar ƙorafi dan a zo a taimake mu a bada gudunmawa, ba wai yana nufin ya zo ya gina mana ba. Gudunmawa ka ga dama ka bada 10,000, ka ga dama ka bada ₦100,000, in a zo a taimaki wayannan yara kamar yadda muka iyayen suka zo suka yi suka taimake ka aka zaɓe ka ka tafi wannan kujera.
Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa kenan daga jam'iyyar NNPP. Idan muka sauya akalar shirin zuwa tsakar gidan majalisar dokokin Kano, wakilin karamar hukumar Kiru Honorable Tasiu Abubakar Usman ya gabatar da wani kuduri da zai samar musu da madatsar ruwa domin inganta noman rani a yankin. Har muka tsakuro muku wasu daga cikin jawaban wakilin a zaman majalisar na wannan rana.
Wannan kuduri da na kawo, na yi kira da gwamnati ne domin su gina mana gudanar ruwa kamar channels na irrigation, wato na noman rani, domin amfanuwar wannan yankuna namu guda uku. Na kawo wannan kuduri ko na nemi haɗin kai ga 'yan uwana da shi Right Honorable Speaker Jibril Ismail Falgore da kuma shi Injiniya Ahmad Ibrahim Karaye, shine saboda wahalhalu da wannan yankuna namu yake samu duk lokacin da aka ce damana ta wuce. Wannan abin ya sa gaskiya na ga ya dace na same su domin mu tattauna mu ga me ya kamata mu yi don fitar da wannan yankuna namu daga cikin wannan kangi da suke ciki. Hakan ya sa na kawo wannan ƙuduri domin gwamnati ta sahale, ta yadda, ta amince ta yi mana wannan ƙuduri don abubuwa guda. Abu na farko, yaranmu suna fita tafiya cirani a duk lokacin da damuna ta wuce. Wannan lokacin da suka fita, sukan Koyo wasu tarbiyyu waɗanda yake ba daidai ne da tarbiyyar mu ta jihar Kano ba. So wannan kaga illa ne babba wanda ya kamata a ce gwamnati ta yi ƙoƙari ta kawar da shi. Abu na biyu kuma shine a yayin tafiyar su ko kuma yayin dawowar su, Allah yakan sauka musu da wani kamar iftila'i na haɗarin mota saboda lalacewar hanyoyinmu. Kaga daga lokacin familinsa sun shiga wani yanayi na daban. Wannan ya ba ni tunanin cewar ya kamata a ce gwamnati ce wani abu don ganin ta kawo sauƙi.
Honorable Tasiu Abubakar Usman kenan, wakilin ƙaramar hukumar Kiru a zauren majalisar dokoki yayin gabatar da nasa ƙuduri. A jami'ar APC, Abdullahi Muhammad Rinji ne ke martani ga halin siyasar Sanata Rufa'i Sani ga sanatan nan da ya ce shi dai yunwa a wannan lokaci ta hangame shi, yana da buƙatar taimako kan dambarwar da ke faruwa tsakaninsu da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, mutumin da ya zo da guguwar buƙata a kakar zaɓe ta gabata.
Muna kira ga mutanen Sanata Rufa'i Sani Hanga, ku sani ita shari'a ai bata taɓa zuwa akan hanya mutum yana tuƙi a ce ya daina tuka mota ba. Ba zai taɓa yiwuwa kana aiki na tsawon wata 7 ana kacici kacicin AA Zaura a ce duk a wata 7 nan babu wanda yake ganin idansa wanda ya zo ya ce a dakatar da wannan abun. Nake ji mutanen Sanata Rufa'i Sani Hanga, idan ba za ku manta ba, muna da court order a hannu wacce kuka je kuka kawo, kuka ce kun aika gidajen jarida duk guda ukun da ake gabatar da shirin kacici kacicin AA Zaura dan a dakatar. Kuma ku mutanen Sanata Rufa'i Sani Hanga, abin da ya dace ku fito ku faɗa Sanata Rufa'i Sani Hanga yaya zai zo ya gyara matsalarsa. Amma Nura Mai Ƙarfi, ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Nura Mai Ƙarfi, kai baka san gidajen jarida nawa ba ma ake gabatar da kacici kacicin ya Zaura? To gidajen rediyo guda uku ne: akwai Freedom Radio, akwai Dala Radio, akwai Express Radio. Wa'annan gida ukun su ake gabatar da kacici kacicin ya Zaura. Kuma idan za a gabatar da wannan shirin, akalla ba a ƙasar ba, a duk sati ana cin buhun shinkafa, alƙalama ya ce nuna ana cin buhun shinkafa 30 zuwa 40, abin da ya ka zuwa 50. Ana cin katan ɗin taliya abin da ya tashi guda 30 zuwa 40 zuwa 50. Ina faɗa wa mutanen Kano ta Tsakiya, idan mutum ya ci wannan kayan, dole za a haɗa mai da magi da mai da duk abin da ya dace. Iya abubuwan da Sanata AA Zaura yake kashewa a tsarin wannan kacici kacicin AA Zaura wanda wata 7 aka shafe ana yin shi, nake ji akalla ba a ƙasar ba, duk satin duniya ana kashe sama da naira miliyan 10 da aka zauna aka yi lissafi. AA Zaura fa da bakinsa ya fito ya ce Sanata Rufa'i Sani Hanga ya zo ya gabatar da shirin nan sati ɗaya, shi ma ya ɗauki sati ɗaya.
Abdullahi Mahmud Rinji kenan, ɗan jam'iyyar APC a nan Kano. Wanda kuma da haka muke kammala shirin Hangen Dala na wannan rana a madadin Ahmad Rabiu Jayin da ya tsara kamar yadda aka ji. Yakubu Ibrahim Dogare ya tallafa a madadin Muzammil Ibrahim ya kasai da ke sanya idanu. Gazali Yakubu ke cewa sai a lokaci na gaba.